والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقرابي فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم أسقنا من بحر شيخنا وممدنا شيخ أحمد التجاني وخلفائه، وما ذلك على الله بعزيز بأن يسكينا. يومنا زمان 26 a cikin rimahu na almajirin Shehu Tijjani mashayin Abdulkarimi da Bu Talib. Yana fada mun shigo abubuwa akan zuhudu. Menene zuhudu? In an ce zuhudu to ana nufin ba wai mutum kada yi kasabi ba. A yin zuhudu shine mutum ba wai ya ce ya bar duniya gabaki ɗaya ba. Barin duniya gabaki ɗaya rashin kamala ne. Neman duniya kar ka batta a cikin zuciyarka ne. In ka haɗa haka, kar ka bar duniya a cikin zuciyarka amma ka neme ta, ta zamo tana tafin hannunka, to wannan shine zuhudu. Waliyin da ake ciyar da shi, ake ba shi ci da sha da komi, babu iktisabi, wanda to ba muhallin kamala ya samu ba. Amma mai noma ko noma kasuwanci, wani abu haka na yadda zai yi iktisabi, shi kuma kamala ne, saboda yana hana roƙo don kar mutum ya zama kallon alan nasi. Ko yaya wali da sana'a, to lamarinsa akmalu. Allah ya taimake mu. Yanzu za mu koma, za mu shiga cikin lawaƙi'ul anwar qudusiyya. Za a je inda aka ƙara basaɗin ilimin yadda zai zamo mutane su riƙa In aka riƙa musamman masu neman sanin Allah, abin da kake gani ba komai ba ne, to shi ne koman. Yana cewa ukhiza alaina al'ahadu al'amu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, an karbo mana alƙawari ami daga manzo Allah, annan fiqa ala zawjatina, mu ciyar da matayenmu, wa iyalana, mu ciyar da iyalanmu. Wannan alƙawari ne. Kaga ya da muskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragada haisu shi'tuma, daga naka ɗauko. Yace su maƙala, sannan ya ce wasu mitu saidi Ali Khawasi, shehin shi Abdulmahibu Sha'arani, ya ce na ji shehina yana cewa is'i ala iyalika, ka yalwata wa iyalinka lailan wa naharan, dare da rana, walau sammakan nasu dunawiyan, ko da mutane da su kira kaɗan duniya ne, ka yalwata musu. Kaga nan ba ana nufin wai ka ci haram ko ka ci halal ba, ai alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sannan Allah ya halatta wa kowa da kowa kasuwanci. Kasuwa wajen neman arziki ne na Allah, kuma yana da dokoki ne guda biyar wanda shi za ka duba kaga mubahi, halali, haramu, makruhi. Haka za ka sami tsarin dokoki na kasuwanci. Fainahu ciyar da iyalanka hairan min an yasammuka salihan, shi fi alhairi ka ciyar da ka yalwata wa iyalanka, shine mafi alkhairi a ce ka zauna baka kai baka neman duniya a kira ka salihi, a dinga ambatanka da salihi, ai wannan salihi ne ba ruwansa da kasuwanci, salihi ne ba ruwan shi da kaza, misali ba sai ya yi noma ba, salihi ne ba sai ya yi kaza ba, wannan ba shi ne ba. Wa anta ta'kulu min sadaqatihim, ka saurari su dinga ciyar da kai sadakansu, wa wasahihim, da daudansu. Kaga sadaka da Dauda na zakka, ai da daudan dukiya ne ake cirewa. To neman arzikinka a ce ka wuce ƙarfin cin wannan fa, ai baka ci daudan ba. To haka ne mafi alkhairi. Wa nazir ma fi aidihim, balle ka saurara kana sauraron abin da ke hannunsu, su kawo maka wannan a kawo maka, kai neman kake a kawo. Wa kullu man lam yu'tika shay'an takrahu, duk wanda bai baka ba ka ji haushinsa, ba ka san shi, ko ba haka ba ne? Ma a anna tilka karahati min ghairi haqqin, balle tare da kuma wannan ƙiyin da kake mar min gairi haƙƙin, ba wani haƙƙin sa ciki. Ai ba a ce kar ka nema ba, ba a ce kar ka nema ba. To kaga a kira ka salihi da kira ka ɗan duniya a wannan ɓangaren, a kira ka ɗan duniya cikin neman duniya ya fi a kira ka salihi cikin neman ɗan duniya. Dalili, saboda in ka saurara a dinga baka, in ba a baka ba, Za ka zargi mai kawowa, za ka ji haushinsu kuma ba tare da haƙƙi ba. In kuma ka saurara a dinga kawo maka, to da ka dinga cin dattinsu ne na zakka ko a dinga baka sadaka. Kaga wannan abu ne a fili kawai, a fili abu ne a fili. Waƙala wa qarra'a Sayyidi Ali al-Khawas maratan shahsan min mashahil asari. Shawalil Khawas ya goni daga cikin shehunan zamaninsa mutum ɗaya, kana yattajiru fil bazzi wal qumash, yana kasuwanci, yana sai da sayarwa tsakanin kaya da awu. Fatar kazalika, sai bar sayarwa. Wa amila shekhan, shehin sai ya ce ya je wajensa, faƙalau ya ce, irji ila halatikal ula, ka koma kasuwancin kan nan, fa innaha arjahu laka, wannan shefirin jaye a wajenka, wa a ɗaharu liqalbika, ya fi tsarki cikin zuciyanka. Falan yasmah, bai saurare shi ba. Fada a shehan alaihi bil muhabbati duniya wa hirmanihi, sai kira shehin, sai kira masa son duniya, ya ce to shikenan, duniya za ta same ka, za ta so ka. Ga duniyar ya same ta, wayar manihi minha, kuma a hana shi. Fasara ba da sharin, sai zamo kafin wata ya koma kama haka. Falahu ya tarku duniya, bai iya barin duniya mutum da an masa nasiha ya ƙiji. Komo ka dawo kan sana'anka. Sai ƙi, zai ce to babu laifi. Sai masa addu'a da duniya, a hakan zai samu duniya, amma kuma za a haramta masa jin daɗin duniya. Kuwa bai kai wata ba abin ya same shi. Wala ya ƙadiru ala an ya kula minha, gashi ya samu duniya amma bayi da ikon ya ci, baya cin duniya, eh, baya ci. Wala ci sadaku minha, kuma baya yin sadaka da abin da ya samu. Kaga ai ya samu duniya kenan, duniya ta yi, Allah ya kiyaye. Wala yunfiqu ala iyalihi, iyalansa ma baya ciyar da su. Fatalafa bil kulliyati, sai gabaki ɗaya ya halaka. Lima khalafatul irshadi, saboda an yi masa irshadi ya ƙiji. Summa zakara fi adil akhara, sai sake ambato cikin wani ahadi, anna salika, shi wanda yake suluki, iza manna Allahu alaihi bil kamali fi dariqi, idan Ubangiji ya masa baiwa da kamala cikin wannan ɗariƙa, wasarat duniya fi yadihi, to duniya sai ta zamo, wasarat duniya fi yadihi, sai duniya ta zamo a hannunsa, lafi kalbi, ba a cikin zuciyarsa ba. Idan duniya ta shiga cikin zuciyar mutum, ba ya iya aikin alheri, ba ya yi ba, ba ya iya. Duniya ce da ta wasan kura da kai. Ya tamana dukhulaha fi yadihi, zai yi gurin duniyan ta shiga cikin hannunsa, wayan qabidu, amma zai yi ruwa, idza dabarat anhu, idan ta juya masa baya. La'anna min kamalid da'i ila Allah min al-a'imma, cikan mai kira zuwa ga Allah daga cikin shugabanni, an takuna duniya fa'idatun alaihi, duniya za ta zo masa. E, cikansa kenan, cikansa kenan, duniya za ta zo masa. Ya damu min atba'ahu, zai dinga ciyar da masu Wanda suke tare da shi. Wato gaskiya shehunanmu na Allah ne. Za ka gansu Allah ya turo musu duniya, amma gabaki ɗaya duniyar a hannun mutane yake. Domin na gani a cikin samaha na Shehu Gibrima, a kowane shekara yana ciyar da mutane 100,000. 100,000. Na ji a cikin a wajen Farfesa Ibrahim Makari, Almiskin ya yi shekara 50 da wani abu, abincin dare 24 hours, kowane lokaci abinci ne a gidansa, in dai aka zo za a samu. Ana iya ai ana ba da abincin kawai. Duk lokacin da kowa ya zo gidansa akwai abincin. Na gani a wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani Iyas. Duk ranar duniya ba ranar abin nan ba, a wancan karan cefanen 800,000 yake. Duk kwanan duniya cefanen 800,000 yake. Na nawa yake ci? Eh, wannan balle babanmu wanda duniya ta zo masa yamma da gabas da yamma, kudu da arewa, amma da ya koma ga Allah, wannan Dr. Amin mutumin Katsina nan, almajin Ibrahim Yusuf, ya Rasulullah, shugaban polis na ƙasa a wancan zamanin, shi biya wa Shehu Ibrahim bashin da ake yinsa, ba ko kobo da aka same shi da shi saboda ciyarwa. Eh, mutumin Katsina ne. Za ka ga Allah ya kawo musu duniya, amma gabaki ɗaya abun an saki duniya. To ashe yana daga cikin alaman cika. E, duniya ta zo maka amma ka amfanar da bayan Allah, ba duniyan ta zo maka a zo ana kokuwa a kanta ba. MD Yusuf, MD Yusuf she biya bashin Shehu Ibrahim bayan komawan Shehu Ibrahim ga Allah. MD Yusuf ne ya biya masa sauran bashin da ke kansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun ga rijalu da yawa wanda muka sani a haka, ga abun amma babu, amma an kawo musu duniya, amma aikinsu muta duk kullum man atahu mutajan, in an zo masa da buƙata zai saka kawai, ana sakarwa ne. Sai mutum ya tashi ba komi a nan, amma a lahira yana ciki, saboda ya zamo wakili ne na Allah wajen bayarwa. Allah ka mana haka don matsayin manzon Allah. Wanfi alaihim minha, ya ciyar da mutanen. Wa man lam yakun kazalika, idan mutum bai zamo haka ba, fa du'a'uhu ila Allah ta'ala naqisun, to kiransa zuwa ga Allah akwai tawaya. Kiransa zuwa ga Allah akwai tawaya.
In kaga an zo ana raba dukiyan mai kira zuwa ga Allah saboda tarawa, akwai nukusa ne. A bazzala shi, a yi alheri da shi, to shine kamala. Wai ɗaraƙo zullu, ƙasƙanci zai same shi fi ɗalabi luƙumati, cikin neman loma, wal hudu'u liman atahu biha min ashabi wa gairi, da ƙasƙantar da kai wanda ya zo wajensa min ashabihi wa gairi, daga wanda suke sabansa da waninsu. Kama annan man lazamahu gaibata, kama wanda aka lizamce shi a gaibi, li kullu man lam yuhsin ilaihi, ga duk wanda bai kyautata zuwa gare shi ba, kama sayati fil hadis, kaman yanda zai zo cikin hadisi ko ya zo cikin hadisi, man shakara iyalahu, wanda ya godiya wa iyalinsa, bi ma'ana an faƙa alaihim ne suka maka kai musu, walan ya atabla muslim, to musulmai ba za su zarge shi ba. Eh, duk mutumin da ya kyautata, in ka kyautata ma mutane, iyalinka, ai alhalqu kulluhum iyalullahi, anfa'ahum alhalqu kullu iyalullahi anfa'ahum, ko hadisin wanda ya fi kyautatawa, wanda ya fi kyautatawa bayan Allah shine to iyalin lahin iyalihi duk ai natija ne na waye. Fashara ilal galib annal galiba ala faqirin, shine a ishara akan mafi rinjaye akan faƙiri almutaju gaibatun, wanda yake buƙatu a ɓoye, a ɓoye, mallam ya ɗamuhu, wanda bai ciyar da shi ba, ma tajja ilaihi, wanda ya buƙatu zuwa gare shi. Fanzur afatul mutaji, a duba a gani irin afa laifi na almutaji mabukacin. Qala fi bahril mawrudi fi mawasiqil wal Uhudu wa khidha alaina al ahadu, an karɓa mana ahadi, Allah nazhad fi dunya bil kulliyati, ba za mu yi gudun duniya gaba ɗaya mu cire hannunmu a kanta ba, lima tajiduhu fi zuhdi, saboda abin da za ka same shi a cikin zuhudun min ni'ami, daga ni'imta, tunda a zuhudun a nan ne za ka samu ni'imomin da baka a tarku wululedi a ce ka bari, ka bar, ka guji duniya, ka bar duniya, sannan kuma ka samu ni'iman da ke cikin duniya. Ana samun ni'iman da ke cikin duniya ne da nema, sannan kuma sai ka gudu ka batta. Wuhulu yadi, sai ya zamo hannunka ba duniya a hannunka, amma warahatul qalbi, zuciyarka tana tangaran. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah bi ni'matillah, alhamdulillah bi ni'matil lati an'ama alaina, alhamdulillah bi ni'matil qalbi. A haka mutum ba ka da shi, amma alhamdulillah zuciyar tana nan a natse, ba ta yawo. Eh, tana nan a natse, ba ta yawo, saboda Allah yana yi wa mutum duk abin da yake nema. Eh, wannan atto hadis min ni'matillah, duk abin da muke nema a wajen Allah, Allah yana mana. Duk abin da muke nema a wajen Allah, Allah yana mana. Duk abin da muke nema a wajen Allah, Allah yana mana. Amma wallahi babu gezau ko ba abin iyakan abin da Allah ya kawo, abin da muke da shi muka yi kawai sai mu samu Rahatul qalbi. Babu a cikin, babu wani tashin hankali wajen mutum. To ko wannan ni'iman Allah da ya mana, wallahi mun gode wa Allah. Iya haka an ga ko a lahira Allah ya bar mu haka, alhamdulillah mun gode. Ba za ka tashi ka je ka yi kaman za ka kashe kanka ko ka je wajen nema kana neman abu a wajen mutum. Har gobe Allah bai taɓa mun in na nema abu a waje uku baya tsallakewa. In ba ni da abun, ma'ana ɓangaren abin da nake da shi bai yiwu ba, to in na yi wani lokaci kafin tambaya ma Allah yi. Na sha ganin haka, na sha ganin haka, na sha ganin haka. Wannan atu hadis bi ni'matillah. Saboda haka muna godiya wa Allah. Ba mu kai ba, amma muna zubin tafiyan da ake nema ne. Kuma insha Allah ba za mu taɓi ba albarka matsayin sayyidina Maulana Rasulullahi. Mutum ya riƙe Allah. Ka yi aiki kawai, i'malu fasarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Baya nunawa dan wani bai samu haka ba ya zamo ba mutumin kirki ba ne, ba haka ba ne. Amma ana tafiya dai, amma a dinga koyi da abin da ake kai shine ake son duk abin da za a samu a samu. Fatakunu kalhimaru raha, mutum zai zamo kaman jaki irin na, akwai jakin da akwai ƙudubu, akwai kaman wajen masu gudun doki ɗin nan. To akwai abin da ke masu juya ana sa rake ya wato mazarƙwaila, shine wannan abin da ake ce masa raha. Allazi yabtadi min hasata, gurin da ya fara nan yake dawowa ya ƙare. In ya zo tsayawa nan yake zuwa, nan kuma yake fara, nan kuma yake tsayawa. Sai radda ilaihi, za mai da shi fana khariju min lazatin ila azamin minha, sai ya fitar da shi daga jin daɗi zuwa ga mafi girma, au misliha ko misalinta, kama ya kofi zalika, kama yadda yake faruwa cikin wannan. Lam yasliku ala aidil ashiyakhi, ba su fada hannayen shehanai ba ne. Faka annahum bihaza, sai suna ganin wannan shine zuhudu. Ma barihu, ba su kuɓuta ba, ba su huta ba, min huzuzi anfusihim, dan neman jin daɗin kansu. Wala an hijabihim, ko hijabinsu an rabbihim azza wa jalla, daga Ubangiji ya buwaya ya ɗaukaka. Wa inna ma nasadu fi duniya, ya kamata mu samu zuhudu a duniya, zuhudul arifina, irin gudun duniyan arifai. Wa huwa an allaka qulubuna bi hubbillah, shine murata yadda zuciyarmu da son Allah azza wa jalla wahdahu, shi kadai. Wala namsiku duniya bi hazafiriha, kar mu riƙi duniya da abin da ke jan yake tattare da ita a hazafiru kenan. La natruk minha shay'an, ba za mu bar wani abu a cikin ta ba, illa in kana fi shubhatun, sai dai in shubha ne. Eh karra in shubha ne to za mu guji wannan. Amma ba haka ba, ba za mu guje ta ba. Na'am. Wa natasarrafu fiha, za mu juya cikinta hakimun alaihi, mu yi hukunci alimun, mu yi hukunci hakimun alimun, mu yi hukunci da ilimi a cikin abin da yake duniya. Wa nasta'milu, mu aikatara kulla shay'in fi ma khalaqa lahu, ma'aikata kulla shay'in, komi cikin khalaqa lahu, abin da aka halitta gare shi.
Wa idahu zalika, mabayyanin wannan maganan, anna Allah ta'ala, Ubangiji manna alaina, Ubangiji ya mana baiwa bi an sahara lana ma fi samawati ma fil ardi. Allah ya sahale mana abin da ya sahare mana abin da ke samai da ƙasai duk daga wajen Allah mu aka ma. Eh, wala yakmalu lana kamalun, wani mai cika ba zai cika ba daga cikinmu shuhudu imtinanihi, sai in mutum yana kamalu shuhudi imtinani, ka gane irin kyautan da Allah ya maka, illa bi shuhudina, sai mun gane al-ibtiqar ila kulli shay'in fil wujudi, sai mun gane buƙatuwan da aka ba ka buƙatu cikin duk wani abu, to a nan ne za ka gane Allah ta cikin kowane irin abu. Ma'ana shuhudul minnati, manzo Allah yana cewa la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum. Sai ce kuma la tanzuru ila man huwa dunakum wanzuru ila man huwa fawqakum. Kar ku kalli wanda suke sama da ku, ku kalli wanda suke ƙasa da ku. Sai sake cewa kar ku kalli wanda yake ƙasa da ku, ku kalli wanda yake sama da ku. Sai ka ce me ake nufi? La tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku dubi wanda suke sama da ku cikin addini. Kar ku kalli wanda suke sama da ku cikin samun duniya, ba za ku gode Allah. Wanzur ila man huwa dunakum, ku kalli wanda suke ƙasa da ku, za ku gode wa Allah. A nan ƙasan kuma ya ce la tanzur ila man huwa dunakum, kar ku kalli wanda suke ƙasa da ku cikin bin Allah, wanzur ila man huwa fawqakum, ku yi ƙoƙari ku riski na sama wajen bin Allah kenan. To haka abin yake, ga hadisin sama da ƙasa ya taɓa. To menene shuhudul minnati? Kullun ka ga kyautan da Allah ya maka, rashin ganin kyautan da Allah ya maka, to shine za ka dinga ganin waɗansu sun samu abin da baka samu ba a duniyance. Eh, amma ka ga irin naka samun da aka yi maka, shuhudul minnati ne, ba za ku yi faɗa da Allah ba. Amma in ka kalli duniyan da Allah ya ba wa waɗansu, a kowane awa, a kowane minti, a kowane sakan an ba su duniya yanzu nan kawai mutum ya taɓa abu, abin ya kasance, to in ba ya sa ba, ba za a gode wa Allah ba. To wannan ana sa mutum ne a babin saiti. Eh, ana sa mutum ne a babi na saiti, sai ka riski abin da ake nema. Allah ya taimake mu. Fafam, ka fahimci abin da ake nufi. Wa mal ala hadha zuhdi, ka tafi akan wannan zuhudun. Wada an ka qawlu man yaqulu, ka bar faɗin abin da masu faɗi suke faɗa bi zamin duniya, ce ba ruwansu da duniya. A kar ka faɗa alal itlaqi, ko ka ce duk wani harka na duniya ba kai ba shi. Eh, alal itlaqi bima qulnahu, kamar yadda muka faɗa. Fa inna zamma, shi zargi, ma hasala baya yiwa illa man ta'allaqa qalba min mahabbatiha, sai dai in kara taya da son duniya dunan lahi, ba Allah ba. Wa hijabu sahibin man amal akhirati, hijabin ma'abocin wanda yake aiki dan lahira, summa illa yaslihu li ahadin abadan li isginahu an dunya kama ya tawhamu. Sannan wa hijabu sahibuha, hijabin sahibinta an a'malil akhirati, akan aiki irin na lahira, summa illam yasihu, sannan in bai inganta ga ɗaya ba har abadan istigina wani duniya, ya ce ya wadatu da duniya, kama ya tawahamu, kama yadda ke rayawa, ya ce ya wadatu da duniya, amma kuma na kawo duniya na baka, ka wadatun kenan. To akwai Ta inda za ko ina ne da yi maka ake. Ka yi ittisabinka, ka shiga cikin duniya, ka san wannan. Sannan idan baka yi ba, aƙalla ma hunalika hajatu ila ma yakulu, mafi ƙaranci buƙatar ka wanda za ka dinga ci, mafi ƙaranci sai an baka ko kuma a'a za ka yi aiki. In sai an baka ne an faɗi. Wa ma ya sharibu, da abin da zai sha, wa ma ya tanaffasu fi, da numfashin da zai yi, min rihi, na iska. Fa inna man zamma nafsahu mata, domin duk wanda ya ce ya bar wannan to zai mutu. Wa qasu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi shugaban manzala an zuhudi fi duniya, shi ya rasulullahi, mazuhudu fi duniya, menene zuhudu a duniya? Faƙala, ya ce huwa yaqinu, yaqini shine zuhudu. Eh, yaqini shine zuhudu. To yaqini kuwa maratib ne shi ma. Eh, yaqini maratib ne. Wa qad zakarna fi risalatul adabi, mun ambata yadda abin yake a risalatul adabi al-kubra, anna sababal fitinati, fitinan duniya duk ya haɗu ne a cikin abu guda huɗu. Fitina na duniya kaf gabaki ɗaya akan abu guda huɗu ne. Na farko, annisa'u, mata. Na biyu, aljaha, neman shugabanci, ko neman shugabanci kawai. Walmal, dukiya, ya za ya tara, walwaladu, da 'ya'ya. Wayannan abu guda huɗu su ne fitinan duniya gabaki ɗaya. To wayannan kuma su ne yaƙinin. Annisa'u waljahu walmalu walwaladu. Wayannan abu su ne fitinan, kuma su ne dole a shige su. Rashin aurenka, rashin neman jahi, rashin neman dukiya, rashin neman ɗa, wannan gabaki ɗaya shigansu shine rashinsu. A cikinsu ne babu, ma'ana sai ka yi mu'amala. Yanzu misali, annisa'u, mace kaman mutum ne kaman ba mutum ba. Hai'ar mace kaman mutum ne kaman ba mutum ba, haka malamai suka tafi a kai. Saboda mata saninta, sanin mace, in ka dube ta za ka ga ai ita mutum ce, domin ta fita daga jikin Annabi Adamu ce, Annabi Adamu ne. To mata mutum ce ko nisfin rabin mutum, ko kuma wani irin halitta ne. Saboda haka take da kamanni, domin an ciro Hawwa'u ne daga cikin Adamu. Adamu kuma da Hawwa'u tukuna suka samar da mutane. Saboda haka Annabi Adamu da shi kaɗai aka halitta. Saboda haka Annabi Adamu sawaitu nafatu min ruhi. Sannan Hawwa'u an ciro ta ne daga Adamu, an same shi ba uwa ba uba. Hawwa'u an same ta da uba ba uwa. To wanda aka same ta, aka sami Hawwa'u a cikin Annabi Adamu, kaga uba ne amma ba uwa. Saboda ita mutum ce, saboda haka tahayyulat ɗinta da rikicinta da lamarinta Gabaki ɗaya yana daga cikin wanda ba kowa ne yake yi darakin ga ya santa ma ya ƙara santa ya tafi ta shakulinta tana fita ne aljana, mutum, mala'ika, wani abu, duk komi da komi ta tahayyalu misla zalika. Walau kan sagiratun ko ƙarama ce. Saboda haka duk wani lamarin duniya da ita ake batawa, za a gyara da ita, za a bata da ita, ita kadai. Saboda haka sanin ta tashin hankali mace da kake gani. To wannan in ka ɗauke shi kawai sai ka koma ɓangaren jahu. An aka duba ɓangaren neman mulki, kaga irin rikicin da ke cikin gidan mulki, duk wani shaidani da wani alhairi da wani sharri da komi da komi ya taru a gidan mulki. Mai mulki yana neman wannan matsayin da ake nema, komi na cikinsa, shaidanci ko menene yana ciki, kuma sai ka haɗa komi da komi tukuna za ka zamo abin da ake buƙata. Mai mulki ba irinka ba ne, ba irina ba ne, ba irin kowa ba ne. Saboda haka in aka zo neman mulki za ka ga ana sabawa kan kowaye, da mata da mulki iri ɗaya ne. Sannan na uku, almalu, tara dukiya ya yake. Dukiya yana wahala, dukiya ya yi nisa mai zama shaidani ba. E, ka tafi kai arziki kai nisa da wuya ba za ka zama shaidan ba. To wa yake tara alwaladu da zuyina linnasi shawati minan nisa'i wala banina wal qanatir lumqandarti min zahabi wal fiddati wal hayl musawmati. Wayannan su ne. Wayannan su ne. To in aka dube su kawai sun ishe ka bala'i. In ka kalle su to wannan shiga ciki kai istiwa'i, kowanne ka tafi kai istiwa'i a kansa, shi ake kira yaƙini. Allah taimake mu.
Ta ba su haƙuri.
Na?
Matan ta ba su haƙuri.
Koma baka ba su haƙuri kuma ita ma ba za ta ba. A ga ma misali ba ku ga in aka tashi da dasa wani abu na sharri da mata ke fara. Misali ga wani abin da aka ciro shi kwanan nan, me sunan mata a yau. A tun shekaran jiya masu nan, ba wai yau ba ne kawai. Tun shekaran jiya suna nan ba su sani ba ne, haɗarinsu kuma ya fi kowanne haɗari. In suka to ka bincike su a wajen ba da fatawansu kawai, ka bincike fatawan malamai da fatawan mata, kai mai wa'azin mata ma ka bincike shi, ka bincike mai wa'azin da ba na mata ba, wanda ya haɗa maza yana daddanne waɗansu abu, ai saboda bom ɗin da ke cikin nan gurin yana tashi ne da wuri. Saboda haka in suka faɗa an fi ji, in suka faɗa aka ji, to abin da yake faruwa ɓarnan tana ƙaruwa. Kuma da sunan wa'azi, kuma wa'azin ne wai hakan ne kuma level ɗin kenan. So saboda haka in su bi ɓangaren shaidanci in ya faɗi ya sa su a gaba, Allah ya kiyaye. Abin yana da wahala, yana da wahala matuƙa. An halakar da mutanen farko gabaki ɗaya dalilin mata ne. Duk ina ma halaka man kana qablakum, duk wanda suke gaba maza Allah abin da ya ce akan mata ne. Wannan haka abin yake. Abin yana da wahala sosai.
Fahimtar su shi ne yaƙini a fahimci lamarin su shi ne.
A yana daga ciki. Ai sai an haɗa waina abu guda huɗu shine zai baka me ake nufi zuhudu.
Shin ka yi aure? In mutum bai aure ba ya san mace?
Wallahi ne sani.
To sai kun shekara 100 da mace ba ka gama santa ba. Eh, ba ka santa ba. Eh, ba wallahi ba ka santa ba.
Ko ba aiki.
Shekara 100. Saboda ita ba mutum banci irin yadda kake zato.
Haka haka haka.
Duk fa wanda suka wuce gaba mata ne suka halaka da su. Babu wani halaka da ba mace ce take cikin lamarin ba. Ko yanzu 'yan fashi, ai duk wanda kake gani suke, ai saboda mata ne. Ba ganin ga abubuwa da yawa, amma a fassa abin ne ka gane yake da wahala. Shi yasa malaman duniya kaf ga baki ɗaya tun daga zamanin Sayyidina Rasulullah. Ba malamai nake nufi ba, daga kan manzo Allah, ko gidan manzo Allah zaka ga matan malaman ba su da yawa. Ai biyu ne, wanda sai ta tuna Aisha da Ummi Salama sun fi yawan samun abubuwa a wajen manzo Allah. Wajen ilimi an fi jin abu a bakinsu akan. To in ka duba malaman duniya an ka ƙidanya a wanda suka zo za ka gan su ƙala'ilun ne, ba su da yawa, amma buɗon iliminsu bala'ilun ne, bala'o'i ne a ciki. Saboda haka wani lokacin sai an rufe ake sanin abubuwa, ana sane ake kawar da wasu abubuwan. Allah ya kiyaye. Yana cewa wal kamalu wal kamilu, shi kamili la yahribu bi shay'in minha, baya gudu ga ɗaya daga cikin wayannan guda huɗu, bal yahibuha kullaha, zai so mata, zai so jahu, zai so malu, zai so waladu, ko bi tabibillahi azza wa jal, saboda Allah yana son wayannan. Kaga hubbiba min duniyakum salasa, sai ce annisa'u. To kaga saboda son annabi, saboda wannan abin da ake so kenan. Wai galibu hukumu habati tabi, sai a samu galba na hukuncin mahabba na ɗabu wa nafsu lillahi, ya zamo soyayyan da ɗabi'ar da nafsu ta zama ta Allah ne. Wa qad basarna kalama, mun shimfiɗa dogon magana akan wa'innan abubuwa guda huɗu. Eh, fi muwallafatina akan talifin ala kulli wahidin minha, kowanne ɗaya mun yi bayani. Fa alima anna al-arifa, to daga nan zaka san arifi masanin Allah, anna al-arifa duniya masanin Allah, anna al-arifa duniya masanin duniya fiye da wanda take hannunsa lafi kalbi, ba wanda take zuciyarsa ba. Eh, masanin duniya shine ya zamo a hannunka take, ba zuciyarka ba. Wa mahakku zalika, makwaikwayon wannan, Allah ya fala bi shay'in, shine karko ruwa da wani abu an nil muhtaji, in mabukaci ya zo maka ka bashi. Wala yasrifu, kar ya juye da shi liman yurisu ligina, ga wanda an gadar masa da wadata fasada sai zamo ya yi barna. Fala tazun ya akhi, kar ka yi zato ya kai dan wana bil arifina, daga cikin arifa, annahum idza amsaku dunya yamsukuna bi khulat, kar ka zaci wanda in ya riƙe duniya wa ya riƙe ta ne da ruwa. Wa inna ma zalika li hukumi, hukunci ne aka yi talluqan bi ahlaqillahi azza wa jalla, saboda koyi da ɗabi'an Allah. Eh, balam ya akhi, ka lura dan wana, zalika wallahu yatawalla hadaka, Allah ya jibantar da shiriya.
shiryanka, amin. Wa qala, ya ce, ukiza alaina al'ahadu, akwai alƙawari da aka ɗauka mana, anna alama auladana, an nu'allima auladana, mu sanar da 'ya'yanmu alhirfata, kasuwanci, sana'a, ba da talimin umuri dinihim, bayan an sanar su al'amarin addininsu, allati la budda minha, wanda ba makawa sai an yi. Ko fa innahu, yin haka, illam yakun biyadi hirfatun, in a hannunsa babu sana'a, ko akala bidini, to zai ci da addini, au bi lisani, zai ci da harshensa. Eh, wasalaqan nasu bi alsinatil hadad, zai hau mutane kuma da harshe mai sara. Eh, sara. Wa haƙa da alayhim fil badini, kuma zai yi hikidu a badininsa, zai kullaci mutane. Wa ƙarƙanan nasu fi zaman madi, mutane sun kasance fi zaman madi, a zamanin da ya wuce. Yakrimuna hamalatul qur'ana, yukarimuna ahalatul qur'ana, hamalatul qur'ana, suna girmama mahaddata alqur'ani. Wa yarattabuna lahum maratiba, kuma suna rubuta masu kuɗin salari. Eh, wa yahudduna ilayhim hadaya, ana ba su hadaya saboda tsayuwansu. Wai tafaqqada nahum fil mawasim, ana neman su ba a samun su a wajen taro, tarurruka ba sa zuwa. Wa gairi da wanta yaquluna lahum, ana ce masu, ishtagalu, ku shagala, wa nanu nakafikum jami mata ta juna lai, mu za mu ba ku abin da kuke buƙata. Fasar faqihi al-yawm, faqihi ya zamo yau la yasil lahu ma faqahu, baya samun abin da zai ciyar ala iyalihi, ga iyalinsa, hatta yuzubba qalbuhu min ad-dawrani dolin nahari, sai mutum ya tashi ya je ya shiga cikin wani hali, yana narkar da zuciyarsa tsawon rana. Sun ba da zalika ya akulu sadakatin, sannan ya fita tukuna ya nemi ladan sadaka a bashi, mana ya yi bara a bashi. Fata alam na hirfati lil faqih al'ana min abrakil masali, yin sana'a ga mutumin da kana zama kana karantarwa, misali, ka fita kuma ka je ka nemi bara a ce da kai, maimakon kana baran an riƙe maka. Wannan magana da lokaci wani na ji Farfesa Ibrahim Makari ya sake magana ka kenan, ce ba ai yaranmu wanda suke fita bara ake kawo wa malaman, ake zarginsu, ake zaginsu. Me ku kuka yi iyayen yaran? Shin nauyin abin na kanku ne ko na kan malami? Nauyin haƙƙin na kan iyayen yara ne da suka haife su, ba kan malaman ba ne. To me ya hana a dinga abin da za su dinga ci, su kuma su tsaya su dinga karantar da yaran don su yi? Tun da abin bai zamo haka ba, ba a ba wa yaran, ba a ba wa iyayen, ba a ba wa malaman haƙƙinsu. To wannan a daina zagin yara, domin mutum ɗaya yana sace dukiyar mutane miliyan, amma ba a tsaya an ba wa haƙƙin mutane 100,000 a ciki ba. To wannan me aka yi?
Amma ai ta ƙaryan ana zagin ɗalibai, ana zagin yara suna zuwa bara, ana kun tsare su kun hana su bara, kuma arzikin da Allah ya ba wa ƙasan akwai shi. Za a iya cirewa a ba wa kowa ya yi amfani da dukiyar, kuma a tsare wa mutanen. Amma mutum ya fita da kansa ya karantar da 'ya'yanku, nauyin na kanku, ba nauyin na kan yara ba, ba nauyin na kan kowa ba. Iyayen da suke da 'ya'yan su ya kamata su yi a riƙe 'ya'yan a bayar, sannan gwamnati ta taimaka a yi a bayar. Ba a iya yi ba, an ji an fita bara, an ji an tsine musu, an zage su. To ku bar mu da su. Duk wanda ya zo ya same mu ya roƙe mu ya yi bara, mu abin da Allah ya ba mu ba shi. Eh, a ba su, tun da zalunci ne ya hana a yi abin. Ba babu ba ne, zalunci shi ya hana. To abin da muke da shi mu bayar, wanda ba mu da shi Allah ya sani. Wannan shine abubuwan da duniya ta zama wani iri. Amma haƙƙin na kan wanda masu mulki, haƙƙin na kansu ne, da iyayen yara haƙƙin na kansu ne. To su kuma iyayen, su kuma abin da ke faruwa, in ma'aikata ne nawa ake biyan su, wanda suke saman su kuma su suke saci kuɗin. Wannan gashi nan wani irin tafiya wanda an yi nisa akan abin da ba gaskiya ba ne ake kiransa gaskiya. To malami ya nemi sana'a min abrakil masalihi, yana daga cikin mafi albarkan mafita, lauka na daniyatun, ko da kankani ne, ko zo ba da shara ne. Eh, kai za ka samu mafita. Ka yi da mutul adami, kamar hidimar ɗan adam, wal hijamatu, ko yin ƙaho, wa nahwiha, ko makamancin wannan. Fa in wasa Allahu alai kana, idan Allah ya wasa masa shikenan, waila fatugunihi an su'alin nas, ko ba komai dai ka wadatu ga barin roƙon mutane. Ba alam zalika, ka san haka, wallahu aliyun hakima. Allah shine Ali, shine kuma hakimi. Inta a nan da mu tsaya. Haka ne. Wai za fahimta jami'a ma ta ƙaddama, in ka fahimci duk abin da muka gabatar, alimta, za ka sani annahu ma darra ba'dun nasi, babu abin da ya cutar da wasu mutane illa jahalin, sai jahilcinsu, bil farqi baina zuhudi wa tarhibi, da mutum ya san bambancin me gudun duniya, me kwaɗayi, wa baina tawakkuli wal ajazi, mutum ya san me ake nufi da ya dogara ga Allah, menene kuma gajiyawa, bai iya yi ba. To wannan qala Suyudi, shine Suyudi ya ci gaba da wani magana cikin Kaukabus Sati'a insha Allah. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya sanar da mu manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar miqdar lazim salatan tamla wal azala wala abad zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi limika wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam. Alhamdulillah. Fatih. Kai ke na jahil na ƙasan wajen